أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, bisa cewarsa mun zaɓo imamai 12, kuma a cikin imaman akwai al'imamun al-Khomeini ƙuddisa sirruhu, wadda a zamanmakin da suka gabata muka tabbatar ma duniya rashin ingancin wannan magana da ya yi. Mun tabbatar ma duniya cewa mu a aƙidar mu, wadda zai maye bayan manzon Allah a matsayin khalifa ko imami, ba mutane ke taruwa su zaɓe shi ba, ballantana a ce mun zaɓo. Sannan waɗannan khalifofi na manzon rahama a wurinmu ba su kasance akwai al'imamun al-Khomeini a cikinsu ba. Wannan bawan Allah ta yi rashin sani ta sa ya ce akwai al'imamun al-Khomeini a cikinsu. To idan baka sani ba, yana da kyau ka yi bincike, domin kamar yadda muka tabbatar a zamanmakin da suka gabata cewa hatta wasu daga cikin malamanku na Ahlus Sunna sun yi itirafi da zamowan waɗannan imamai ko khalifofi suna da afdaliya hatta sama da waɗanda suka zamo khalifofi a zamaninsu. To yau abin da za mu ɗora a kai shine wannan bawan Allah, kafin mu mar tambaya, akwai buƙatar mu danna masa ɗan wannan gajeren bidiyo don ya ga sunaye na waɗannan khalifofi namu a jikin masallacin manzon rahama alaihi salatu wassalam da ke garin Ne sunayen imamanmu wadda a cikinsu babu al'imamun al-Khomeini, tun daga al'imam Ali zuwa ga al'imamul Mahdi, ba tare da akwai al'imamun al-Khomeini ba. Kuma sanin darajojinsu da matsayinsu da kimarsu ta sa aka saka sunayensu a cikin wannan masallaci da ke Madina. Sai na tuna shekarar da ta gabata muna tare da wani sufi, mabiyan ɗariƙan Tijjaniya ne. Sai nake ce mishi, ah, ni kuwa an ce mun fa akwai sunayen imamanmu a cikin wannan masallaci ɗin a jikin bangon. Sai ya ce a'a, akwai dai sunan wane da wane. Sai ya kira ko Imam Hassan da Imam Ali. Kwatsam ina waige-waige can sai na ga sunan Hassanul Askari. Sai kuwa gashi na nuna masa, na ce to ga sunan al'imam Hassanul Askari. Can kuwa sai muka ga al'imam Hadi. Sai dai ta tabbata dai abin da na faɗa ɗin haka ne, cewa akwai sunayen imamanmu. To yanzu tambayar da muke da ita zuwa ga Malam Lawal Triumph ita ce, Ya zuwa yanzu duniya ta ji khalifofi guda 12 namu, wadda bisa dogaro da hadisin da manzon rahama alaihi salatu wassalam, hatta dai a cikin Bukhari yake cewa ya kunu 12 amiran. To bisa dogaro da wannan hadisin, mu ga namu khalifofin. Kai yanzu muna ƙalubalantarka da ka kawo mana khalifofi 12 a wurinka, domin tunda manzon rahama ya ce waɗannan khalifofinsa ne masu mayewa a bayansa, su ne waɗanda in kai riko da su ba za ka ɓata ba. To bi darura manzon rahama a ce ya ambace su, domin inda manzo zai zamo ya yi umarni da a bi su amma bai ambace su ba, to ko da baka bi su ba baka da laifi, domin za ka iya cewa ai baka ma san su ba, domin kuwa ba a ambace su ba. To alhamdulillah, manzon Allah ya ambaci adadin su 12. Sannan muna da riwayoyi da manzon rahama ya ambaci sunayensu hatta a cikin riwayoyin ahli sunna, ba kawai a riwayoyin shi'a ba. So saboda haka muna ƙalubalantar ka, ka kawo mana sunayen waɗannan khalifofi 12 da manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce za a same su, za su yi shugabanci na khalifanci. Muna buƙatar ka kawo mana. In kuwa ka gaza kawo mana, to yana da kyau ka yi shiru, domin zai zamo baka san gidanka ba, ballantana ka san gidanmu. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.